Godiya ta musamman ga waɗanda suka tallafa wajen ɗaukar nauyin wannan fasara. Muna musu fatan alkhairi duniyarsu da lahirarsu. Amin. Gargaɗi: Hukumar gidan talabijin ta Sunna TV bata amince wani ya sanya ko ya sarrafa wannan fasarar ba sai da izinin ta rubutacce.
Ya jama'ar Quraysh, har zuwa yaushe za ku ci gaba da lamuntar Muhammad? Bayan kuna ji kuna gani jama'ar su karuwa take ba raguwa ba, ba mu ko kammala zangon ibadunmu ba, amma duka kabilun Larabawa sai da suka san shi. Kun ɗauka cewa muhawara za ta wadatar wajen hana ku ɗaukar tsatsauran mataki. Shin lokaci bai yi ba da za mu nuna masa shi da sahabbansa kasawarsu kawai a wuce wajen, ko da ma hakan zai janyo a yaƙi Bani Hashim?
Ƙwarai, wannan haka ne, lokaci ya yi.
Haka kake ka fara goyon bayan magana ta, daga baya kuma ka zo ka soke ta. Mun san ra'ayinka.
Na yarda da wasu abubuwan da kace, wasu kuma ban yarda da su ba. Na yarda ɗauki tsatsauran mataki. Ni ne ma zan fara amfani da sanda da dorina. Sai dai.
Sai dai me? Ba na son wannan sai dai ɗin naka.
Ba mu ba yaƙar Bani Hashim, domin hakan zai haddasa yaƙi a tsakanin ƙabilar Quraysh. Wannan takaddamar da Muhammad ne da sahabbansa daga ƙabilu daban-daban. Ina ga zai fi dacewa kowace ƙabila ta ji da musulman da ke cikinta, ta hukunta, ta kulle su, ko kuma ta illata su, har sai sun nutsu. Idan aka yi haka, babu wani wanda zai zo ya tara wani ya ce wane ya cutar min da ɗan uwana, ko kuma ya ce ya illata shi. Kaga mutum ba zai ji ya rama wa ɗan uwansa ba, duk da cewar baya son addinin Muhammad. Ku fara daga gidajenku. Idan kuka yi hakan, to za ku samu yadda kuke so.
Wannan maganar taka ta yi. Yau kam ka zo da magana, Umar.
Tabbas wannan shawara ta yi, wannan daidai.
Kwarai, wannan magana ta yi. To amma ba kwa ganin cewa ta yiwu akwai wata ɓoyayyar riba da yake nema ne ta sa yake wannan al'amari? Mai yiwuwa kuɗi, ko mulki, ko mata, ko wani jin daɗin. Me zai hana na haɗu da shi mu yi magana? In ya so, na ji ko da akwai abubuwan da yake so, in ya so sai mu bashi. Domin ya daina wannan abin da yake, ya watsar gaba ɗaya.
Idan ya ƙi amincewa fa?
Sai ku yi abin da kuka so.
Babana zai je magana da manzon Allah?
Shakka babu baba. Shi yasa ne sauri in zo in faɗa maka.
Waye ya fi, kai ko Abdulmutallib? Idan har ka yarda cewa shi ya fi ka, to ka tuna gumakan da kake suka suka bautawa. Idan kuma ka ce kai ka fi shi, to ka yi magana muna jinka. Na rantse ba wanda ya taɓa janyo gagarumar matsala ga mutanensa kamar kai. Ka raba kan al'ummarmu, ka jefa ta a ruɗani, sannan ka ƙaryata addininmu. Yanzu haka muna tsammanin jin koke-koke kamar ga mai juna biyu, yayin da za mu yi ta saran juna da takubba har mu shuɗe baki ɗaya. Ka gaya mana, idan talauci ne yake damunka, za mu haɗa maka dukiya har sai ka zama wanda ya fi kowa arziki a Quraysh. Idan sarauta kuma kake so, sai mu naɗa ka sarkinmu. Idan kuma mata ne ya zama na kake so, to ka zaɓi duk wacce ta maka a cikin matan Quraysh. Za mu aura maka mata har 10.
Shi ne ma na ce masa zan duba na gani.
Na rantse ga Abul Walid yana dawowa fuskarsa saɓanin yadda take da ya tafi.
Na rantse ni ma na ga hakan. Ya abin ya tafi Abul Walid?
Yau na ji abin da tun da nake kunnuwa na ba su taɓa ji ba. Na rantse ya zarce batun masu waƙi, bokaye da na masihirta. Ya jama'ar Quraysh, ku bi umarni na ku bar ni da dakon laifi, amma ku ƙyale wannan mutumin da saƙon da yake tafa da. Ku ƙyale shi.
Kamar ya?
Na rantse abin da yake faɗa zai kawo babban sauyi. Idan Larabawa suka kashe shi, to sun ida muku da aikinku. Idan kuma ya nasara a kansu, to masarautarsa taku ce kuma nasararsa taku ce, kuma za ku fi kowa farin cikin samunsa.
Abul Walid shakka babu ya sihirce ka da daɗin bakinsa.
Wannan ra'ayina ne, kwayi duk abin da kuke so.
Babana ya faɗa muku gaskiya. Idan kun matsa akan ƙaryata Muhammad da saƙonsa, to ku daure ku bi shawarar da babana bayar.
Ƙaryatawa? Wane ne ya ƙaryata addinin wani?
Da gaske ka damu da ra'ayin babanka da kuma addininsa? To me zai hana ka zauna tare da mu domin taya mu gano yadda za mu yi da maƙiyanmu? Na ji labarin kana da hikima, sannan ga Salim ma a tare da kai, kuma kaga muna buƙatar fikirar Salim. Zai iya taimaka mana wajen samun mafita daga wannan matsala, matsalar da Muhammadu ya kawo mana. Ina jin ka Salim, me ya kamata mu yi wa Muhammad da sahabbansa? Mu hana su abinci? Mu sa su kishi? Mu farmake su? Ko za mu tono su ne a ko'ina suka saje?
Ya isa haka Abul Hakam.
Me zai hana ka ce Abu Jahal kamar yadda Muhammad ya koya muku?
Me kake faɗa haka ya Abul Hakam?
Ba ku san cewa Abu Hudaifa ya musulunta ba ne?
Mene?
Haka zalika amininsa kuma na hannun damansa Salim ibn ban ma sani ba.
Shakka babu ka sani.
Ka sani cewa ya zama ɗana.
Ni dai na san kame shi tamkar ɗa, amma kuma babansa mahaifi, na rantse da Allah ban san wani ne shi ba.
Manzon Allah ya daidai da ya sa maka Abu Jahal domin ka jahilci gaskiya, sannan kana yaɗa jahilci.
Shin kuna da ji jama'ar Quraysh? Idan har mu baka kallon mu da kima, to ya ne kamata ka kalli kimar tsohon ka Abul Walid, domin baya buƙatar wannan zub da mutuncin.
Na ce maka ya isa ga ko kuma za ka ji ba daɗi daga bakina.
Har akwai abin da ya fi abin da ka aikata muni, kai da ka bar addinin babanka, za mu kalle ka da gigi, za mu ɗauke ka tauyayye da kai da ɗanka.
Allah ya tsine maka, fajiri fasiki a zalimin mutum.
Kai ne sha-sha-sha butulin kafiri.
Ya isa haka Abul Hakam. Ka manta cewa shi ɗana ne?
Shi ya tuna cewa kai babansa ne da ya yi abin da ya yi. Na rantse cewa kai ka jima da sanin ya yi imani da Muhammad, sannan ka ɓoye. Idan ya fi ƙarfinka ne, sai mu ma uzuri.
Duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa shi to, zan goggoga hancinsa a cikin turɓaya.
Shi fa Salim, ai shi ba ɗanka ba ne, amma dai shi kam za ka miƙo mana shi.
Duk wanda ya kasance ɗa ga ɗana, to ya zamo jikana.
Ina ce dai kuna ji ya jama'ar Quraysh, Abul Walid ya ce ba zai miƙa mana ɗansa da ya kafirta ba, da kuma jikansa.
Dama farin cikinsa shine ya ga ya samu abin faɗi akan ahalin Abd Shams domin ya soke su da shi. Shin ba zai fi maka alheri ka je ka ji da ɗan uwanka Salama ibn Hisham ba? Da kuma wanda kuka haɗa uwa da shi wato Ayyash ibn Rabi'a duk sun musulunta. Me yasa abun kunyar da kake zargin cewa na ɓoye kai ma kanka kake ɓoye shi? Ka je ka kashe wutar gidanka tukunna kafin ka zo kana gidan wani na ci da wuta.
Kai, me haka? Ka ɗauki hannunka daga jikina.
Kai, kai.
Abul Hakam, kai ne ka sa su wannan aiki?
Lokacin bayyana gaskiya yayi. Kun bar addini? Kun bar addini?
Eh, mu yanzu musulmai ne.
Haka muke yi wa shashashin da suka bar addininmu, suka koma bin bauɗaɗɗe. Ko da kuwa ce shaƙiƙai ne ko ‘'ya'ya, dole su dawo hanya ko mu yasar da su. Maza, mu je, maza man.
Kai, ka ƙyale ni mana.
Ku taya ni riƙe waɗannan shashashin mana.
Ku maza.
Ina jan hankalin mutane su yi wa Muhammad da sahabbansa bore, shine har mutum biyu daga ahalina za su bi shi. Na rantse da Allah, daga ta kanku zan soma. Yanzu gidan ahalin Hashim da na ahalin Abdu Manaf ba abin da za su ce mana. Ga abokananka biyu kuma 'yan uwanka. Idan ba ka so su wulaƙanta su kuma sha yunwa da kishi, ka yi musu magana, ka nuna mana ƙwarewarka a jan hankali.
Yanzu ka ji daɗin haka, Umar?
Ku ne ai kuka janyo wa kawunanku. Na rantse ban taɓa jin ba daɗi irin wannan ba. Ta ya za a shawo kan wannan lamari muddin ba ku dawo hanya ba?
Wallahi ba za mu taɓa haka ba.
Ka tuna ranar muna waje a fili? Har kai magana akan Muhammad? Ka ce ka ji maganganu ne daga bakin sahabbansa. Ka yi magana akan masarautun Fasha da na Rumawa, har ka ce musulunci zai isa ga dungun gabas da na yamma, saboda Muhammad ya iya tsage ƙarya da gaskiya.
Yana tara mutane a addininsa. Tun a ranar zuciyata ta zarge ka. Amma sai na kore tantamata. Na ce, kasancewar kai ɗan uwa ne ga Abul Hakam. Alwalid ibn Mughira baffanka ne. Gani ni kuma abokinka ne, ba za ka yi haka ba.
Ina fatan za ka ci gaba da kasancewa babban abokina a musulunci. Na san za ka zamo.
Ta ya zan ci gaba da zama babban abokinka kana bin Muhammad yayin da ni kuma nake adawa da shi? Da bakinka ka ce addininku na rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ka yi imanin kana kan gaskiya, ni kuma ina kan ɓata. Ta ya abotarmu za ta yiwu a haka?
Saurare ni ya Umar. Wallahi kafi ni kaifin fahimta, kuma kafi ni a cikin mutane. Kai mutum ne tsayayye, kana da gaskiya da kyawun aniya. Abin da ke ranka shi kake bayyanawa. Duk ka haɗa ɗabi'u mutanen kirki. Na ji manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yana cewa na zo ne na kyautata kyawawan ɗabi'u. Sannan na ji yana cewa mutane nau'i nau'i ne kamar farin ƙarfe da zinari, mafifita a lokacin jahiliya su ne mafifita bayan musulunci. Ni na san nau'inka ingantaccen zinare ne. Ina fata zuciyarka, tunaninka da kamalarka su kai ka ga alkhairi. Idan ka fahimci Islama kamar yadda kake a yanzu, za ka kasance jagora, sai ma ka fi hakan. Mu kuma za mu bi ka, dukkanmu kuma mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan maganar taka sak irin ta yaya na Zaid. Duk lokacin da yake so ne wani abu, sai ya fara yabo na kamar yadda kai yanzu nan. Ni kuma magana ta yabo san ba ta tiƙa da ƙasa. Idan kuna ganin zan taimake ku a cikin wannan yanayi, ku sake tunani. Na rantse ba abin da zan muku sai kun dawo hanya. Yadda Magzumawa suka muku, ni ma haka zan yi wa duk ɗan adi da ya yi irin abin da kuka yi. Ya jama'a, ya mutanen Adi, ku zo gare ni. Ya jama'ar Adi, ku taho gare ni. Ina so ku bani hankulanku ku saurare ni, ya mutanen Adi. Yanzu ne lokacin ɗaukar mataki. Abubuwa sun fara faskara. Ba za mu lamunta ba daga yau yadda wasu muke barin addini. Manyanmu sun amince cewa daga yau kowane ahali zai ji da ɗan danginsa da ya bijire zuwa addinin Muhammad. Ni ne mai sa ido a kanku. Duk wanda na gano cewar ya bar addininmu kuma ya keta mana tsari, to shakka babu zan yi wa mutum hukuba mai tsanani. Zan yi misali da mutum ga saura. Ba zan bambance tsakanin shaƙiƙi da ɗan baffa ba. Haka zalika tsakanin mace da namiji, masu hidima, har bayi ma, har da attajirai. Kowaye mutum ba zan ƙyale shi ba. Muhammad baya nuna fifiko tsakanin mutanensa. Yana daidaita na sama da na ƙasa akan ƙadami guda, bisa ikirarin cewa gaskiya duk suke bi. Ni ma kamar irin haka zan yi dangane da duk wanda ya bar addininmu. A mizani ɗaya zan ɗora kowa yayin gana masa azaba, azabar da mutum shine janyo wa kansa. Wannan jan kunne ne a gare ku duka. Na sallame ku.
Shin kuna da idanu na gani? Kalli ku ga. Kuna da kunnuwa na sauraro? To ku saurara ku ji. Na rantse da Allah, wannan somin tabi ne. Kamar gabatarwar waƙe ce da ake yi da wasu baituka.
Na soyayya da kambamawa. Ai ba mu ma cimma komai ba tukun. Duk mai son tarayya da waɗannan shashashin sai yayi ai. Yayi ɗin. Ina mai tabbatarwa sai na sa mutum ya gwammaci mutuwa. Amma ba zai mutu ba har sai ya mace bila adadin. Muhammad yana mana barazana da jahannama a rayuwar gaba. Wannan ce jahannama. Kuma yanzu ake yin ta. Abu ne na yanzu ba na gobe ba. Dawwamamme ba mai katsewa ba. Ba tatsuniya ba ce. Abu ne wanda za ku iya gani da idanu. Ai shi gani ya kori ji. Ku kalle su ku ga. Waɗannan su ne sarakunan Fasha da Sham. Kamar yadda Muhammadu ya yi musu alkawari. Masu martaba, ga rayuwa ta a gare ku. Gani nan gare ku. Ni mabiyinku ne mai biyayya. Kai kuma in kore maka kudaje ne da gashin jimina, ranka shi daɗe. Shin ranka shi daɗe, in kawo maka barasa mai tsada mai ruwan garau domin raba ka da damuwarka? Eh? Kawai umarni za ka ba mabiyinka. Kai kuma ranka shi daɗe, in kirawo maka wasu ƙwarƙwarori ne su tashi kiɗa, sannan su yi ta maka rawa ga sautin kacau-kacau. Kana so su rera maka waƙar Almunakil da yake cewa, na ture ta sai kuwa ta turu, kamar ɗawisu da ke takawa izuwa bakin ruwa. Ina santa tana so na, raƙumina yana santa raƙuma. Tun da nake ba taɓa ganin irin waɗannan sarakuna ba sai yau. Sun haƙura da duniya da more rayuwa, duk da cewa suna da damar samun alatin duniya. Ko kuma mai yiwa dai ban san ta kan hidimtawa masu mulki ba ne. Mai yiwa shi yasa suka yi baris da ni. Abin tausayi, Abul Hakam. Kun dai gani. Mai idanu da kunnuwa ya shaida wa kansa, ya kuma kiyaye, ta yadda mutum ba zai ƙare a matsayin sarki irin waɗannan ba. Makka ba ta da sauran sararin ƙara sarakuna.
Kai Bilal! Sauri miƙo ruwa.
Haƙuri da juriya har sai ranar da Allah ya kawo muku ɗauki.
Ban muku kashedi ba? Eh? Ba na yi muku kashedi ba?
Ya isa haka, Umar.
Na rantse ba zan dakata ba har sai na gaji. Ku kai su ku ɗaure sa inda na faɗa muku. Sannan ku sa sarka ku ɗaure ƙafafuwansu. Abinci da ruwa ku ba su kaɗan ta yadda za su ci gaba da rayuwa kawai. Amma su yunwatu.
Kuna nan ashe? Shine ba ku zo kun taya ni ba?
Ka yi fiye da yadda ake buƙata, ƙanina.
Bai wadatar ba har sai na tabbatar duk 'yan ahalin Adi sun ladabtu.
Da duka?
In sun saba ba?
Kai ba Umar ɗin da na sani ba ne.
Wani Umar ɗin ka sani to?
Shi ne Umar ɗin da ya bar labarin raƙuma, cewa ya tafi da su kamar al'umma, ya kula da su kamar ɗaiɗaiku, tamkar 'ya'yansa. Kuma shi ne Umar ɗin da ya ce mun, duk wanda ya ci yaƙi ta hanyar rusa ɗa'arsa to babban mai asara ne. Kuma shi ne Umar ɗin da na shaida cewa matsayarsa ta isa sanya azzalumi tsoronsa, taushin zuciyarsa ta isa sanya mai rauni neman taimakonsa.
Amma ka manta da Umar mai son jama'arsa, kuma ya yi matuƙar tsanar ganin rabuwar kawunansu da kuma cutuwarsu. Idan aka ga yayi tsanani to a wajen gyara ne. Tsayayyen shugaba zai iya tsanani ga mai kirki, domin shi hukunci zai iya kawo gyara. Martani zai iya tsaye da zalunci. Mutuwar wani za ta iya gyara rayuwar wani. Banda a ce mutane na tsoron wasu mutanen, da duniyar ta watse. Za a yi ta karawa da juna ne har zuwa ƙarshe.
Babu wani ƙarfi ko iko face daga Allah.
Maganarsa gaskiya ce, a hurumin da ya dace.
Ba za ka yi sauri ba kafin gari ya ɗau zafi?
Ina wancan bawan?
Bilal?
Jiya na gaya masa akan ya shirya za mu fita tare. Zai ɗauka mana kaya da namun da muka farauto.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Ubangiji na, rahamarka tana da girma, kada ka haɗa ni da azzalumai. Ka cece ni daga ayyukan mushrikai. Ya Allah, ni mai rauni ne, ka ƙarfafa ni, ka sa buƙatuwata a gare ka kai kaɗai. Kai ne madogarar duk wani mara ƙarfi. Da taimakonka na dogara kuma da kai na yi tawakkali. Tsarinka nake nema daga duk wani azzalumi. Allah, kai ne Ubangijina, kuma Musulunci ne addinina, kuma Muhammad manzon Allah ne kuma annabinsa.
Kai bakin hankaka!
Shi ne ka yi imani da Muhammad, ka yi biris da kashedi na?
Imani da Allah baya buƙatar izini.
Har yaushe bawa ke da wani Ubangiji wanda ya wuce mai mallakar shi? To ka roƙi Ubangijin naka ya cece ka daga uƙubata, uƙuba irin wacce Larabawa Ba su taɓa ganin irinta ba.
Idan jarabta ta Ubangiji zai yi da hukubar ka dan ya gwada imani na, zan jure kamar yadda Laraba ba su taɓa gani ba. Azabarka a gare ni yayyafi ce idan aka kwatanta da wacce Allah zai ma.
Har ni za ka mayarwa da magana kai ɗan bakar mace. Bawana ya kafirce, duk mai son ganin sai yana shan azaba, to ya biyo mu izuwa wajen Makka.
Bilal ya musulunta, shi kuma Umayya ya zauna a kafiri. Azabar lahira ta fi wannan nesa ba kusa ba.
Janyo shi! Maza, ku daure mun shi yanzu yanzu nan. Yanzu waye Ubangijinka, Bilal?
Allah ne, Muhammad kuma annabi ne, musulunci kuma addini na.
Karɓi har sai ka karyata duk waɗannan. Karɓi, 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 amshi, karɓi, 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 karɓi. A haka za ka yi ta kasancewa har sai ka mutu ko kuma ka karyata Muhammad kuma ka bauta wa Lati da Uzza.
Shi ɗaya ne, Allah ɗaya ne.
Muhammad yana cikin ahalinsa kuma suna ba shi kariya. Kai kuma kana nan kana ta wahala. Me yasa za ka juri wahala bayan za ka iya kuɓuta? In ka so, za ka iya kuɓuta daga wannan azaba. Kawai tsinewa Muhammad za ka yi, ni kuma zan ƙyale ka.
Allah ɗaya ne.
Ku ƙyale ta, ku daina dukanta, ku kwance ta.
Bawan naka ya sanu da kuwa, Abu Ali? Na samu labarin cewa ka ce ai ba za ka ƙyale shi ba har sai ya dawo addininmu ya kuma tsine wa Muhammad. Sai gobe, sai gobe. Wai har ka gaji da jibgan naka kafiran ne, kaga ya dace ka huta? Kuma shin ma wai baka san cewa mutanenku Yasir Alansi da matarsa Sumayya har da ma ɗansa Ammar suna bin addinin Muhammad ba? Wannan tsinannen bawa yadda ya wahala da ni yau ɗin nan.
Amma a cikin kuwa ya fi wahala, baba?
Na rantsa yadda ka san ba jikin mutum nake duka ba. Ko da ya bayi haka suke ne, ba ta su ta fita mu kwari ne. Na ga shi a koda yaushe rago ne mara jarumta. Bawan Jubair ibn Mut'im haka ya taba tuburmusa shi a cikin dakika kaɗan. Me ya shiga jikinsa ne yau? Kai, na rantse da Lati, wannan sihiri ne na Muhammad. Ya masa sihiri ne ta yadda ba zai ji zafi kamar sauran mutane ba.
Na so da baka ɗauki ƙuduri a bainar jama'a ba. Yanzu za su sa ido, su ga waye zai sare a tsakaninku. Idan ya jure azabar da kake ta yi masa, ka zo ka kasa bankara shi, za ka kunyata. Mutane za su fara cewa, bawanka ya yi nasara a kanka, hakan kuma zai sa sauran bayi su ma su yi koyi da shi. Kaga ya gurɓata su kenan. Ɗazu dai ka ji abin da wancan mugun Abul Hakam ɗin yake cewa.
Ba zan faɗi ba, ba zan sare ba, ko ya mun biyayya ko na kashe shi.
Wato wannan shine abin da ka so ka faɗa min amma ka fasa. Dama ina zargin ka. Sai kuma na yi wani tunani kan cewa kai kana bawa, meye haɗinka da rikicin Larabawa?
Har yanzu dai Wahashi. Da fatarka kake tunani madadin kwakwalwarka.
Kwarai, fata ta irin wannan fatar taka ba, sai dai tawa ba ta da waɗannan raunukan, da duk baka janyo kanka wannan ba.
Idan fata ta irin taka ce, to zuciyoyinmu sun bambanta.
Kai sakarai ne, mahaukaci.
Me yasa kake min wannan hidimar, Wahashi? Me yasa kake bani kulawa duk da saɓaninmu? Shi kanshi ubangidanka ba zai so ya ganka tare da ni ba.
Mai yiwuwa ne ma mahaukacin ne kamar kai. Kasancewa bawa kaɗai ma bai ishe ka ba, za ka ƙaro kanka wani bala'in? Gaskiya ka shiga uku.
Wanda ya shiga uku shine Umayya bin Khalaf da kuma kai.
Ni da Umayya bin Khalaf? Har da haɗa mu a matsayi guda? Ka ce na ji daɗi na.
Kuna tarayya ne a cikin bata. Ni kuma ina tarayya da Abubakar da Abdurrahman ibn Auf da Usman bin Affan da Ali ibn Abu Talib a cikin gaskiya.
Wai da gaske kake? Har ranka kana jin ɗaya kuke? Kamar dai yadda na faɗa ne. Kai shashasha ne. Duka sun musulunta. Amma waye daga cikinsu kaga ana ganawa azaba haka? Kuma a hakan kake so ni ma na bi? Ni ma a gana min azaba haka?
Ai za ka ma fi ni iya jurewa, don ka fi ni ƙarfi.
Wannan shi ya gindayar da ni yau, yadda ka jure duk wannan ganiyar azabar. Kai da baka nuna jarumta ba a baya.
Musulunci kenan, Wahashi. Imani, baka gane ba ne?
Kai bawa ne kamata, shi kaɗai na gane, sannan kana azabtuwa, ni kuma na kuɓuta.
Na rantse da wanda ya turo Muhammad da gaskiya. A yau na ji ni ‘yantacce sama da Umayya bin Khalaf kansa.
Latu da Uzza su ne suka fi ko kuma Ubangijin Muhammad?
Shi ɗaya ne.
Ina, Latu da Uzza su ne suka fi.
Shi ɗaya ne, shi ɗaya.
Ka karyata Muhammad ka yi, ka kwaci kanka daga wannan azaba fa.
Shi ɗaya ne, shi ɗaya.
Tsinuwa gare ka kai butulun hankaka.
Danginmu da magoya bayanmu. Alherinsu ya ƙare mu, sharrinsu ya ƙarar da mu. Mun ba ku masauki, mun ba ku tallafi, mun ba ku abinci, sannan mun ɗaura muku aure. Shi ne za ku watsar da addinin ku bi wani Muhammad? Kenan da wannan za ku yi mana sakayya ya ku bijararru? Ko ku dawo hanya, ko kuma mu kashe ku. Zaɓi, har da ke ma. Wato har da ke ma ƙazama kuma wulaƙantacciyar baƙar mace. Ke da kike kawo mana gurasa, ko kallon fuskokinmu ba kya iya yi. Na rantse sai na wulaƙanta ki.
Allah ya wulaƙanta ka maƙiyin Ubangiji.
Ka bar ta, ka ƙyale ta, in ya so ni ka kashe ni.
Hakan ai sauƙi ne a gare ka. Ai ba zan kashe ka ba har sai ka ga me zan mata. Ko kuma dukkanku. Ku tsine wa Muhammad.
Sai dai Allah ya tsine maka maƙiyin Allah. Baka taki komi ba sai fasikanci da kuma rashin jarumta.
Kin manta da hukuba.
Jure. Ki jure, Umma.
Kai, a daidai yanzu a wani matsayi ka ji kanka? Shin jahannamar da Muhammad yake mana barazana da ita, ita ce tafi zafi, ko kuma doron wannan ƙasar da kuma wannan dutsen?
Shi ɗaya ne, Allah ɗaya.
Kai, ka fa ambaci Lati da Uzza, ko baka gane ba ne? Kawai ka ambaci sunansa a wuce wajen, ni ba na riga na gaji da wannan al'amarin.
Shi ɗaya ne, Allah ɗaya.
To shi kenan, ba sai ma ka tsine wa Muhammad ɗin ba. Kawai ka ambaci Lati da Uzza kamar da yadda ka ambaci Ubangijinka. Kalma ɗaya kawai. Mutane suna ji, shikenan, shikenan fa.
Ɗaya ne, Allah ɗaya ne.
Bilal, kana da taurin kai, kalma ɗaya ba na ce maka za ka faɗa, ka ce Lati da Uzza.
Ba zan iya ba.
Ka ce Lati da Uzza, babu wata wahala. Abu mai wahala nauyin wannan dutsen.
Harshe na ba zai ambata ba.
Saurare ni nan, Bilal. Na samu labarin cewa wato duka sauran abokananka sahabbai da aka gana wa azaba irin wannan sun saduda domin kwatar kansu daga azaba.